Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan abin da ya danganci wato cryptocurrency a wannan YouTube channel namu. Wannan ina ga shine makasudin abin da ya sa mutane suka yi ta yi mun bayani akan ba su gane yadda ake trading na wato cryptocurrency ba a Binance. So analysis a Binance, kafin ka yi, dole ne ya zamana cewa Binance ɗinka, kun ga farko yana kan original ne, wanda idan na zo na yi clicking ɗin shi a haka, za ku ga original ɗin ya fito. So in kana so ka yi analysis, za ka mai da shi zuwa wato ma'ana trading view. Idan ka mai da shi trading view, a nan ne za ka rinka ganin dukkanin wasu wato analysis da ya kamata ka yi a wato cryptocurrency, inda za ka yi abun nan da waya da kwamfuta. Yawancin analysis ɗin duk ɗaya ne, bambancin ba wani wannan ba ne ba, kawai da ya zama da cewa dai ka gane ina ne inda wannan original ɗin yake, ina ne inda wannan view ɗin yake. Ina fata an fahimta. So trading na cryptocurrency yana da matuƙar daɗi, musamman ma bayanin da nake so in yi muku a halin yanzu. Yanda za ka rinka samun kuɗi a ɓangaren cryptocurrency is simple idan ka iya. So shi yasa a koda yaushe nake ce muku ku ringa fahimtar support and resistance. Kun ga duk wanda yanda market ɗin nan ta taho tun daga nan ɗin nan, ya zamana kun ga wannan irin tafiyar da ta yi, wato da ta zo daga nan a yi haka ta yi ta yi ƙasa ɗin nan. To me ta zo nan wajajen da ta zo, inda kuka ga candles ɗin nan sun kasa yin breakout, suna nan suka je haka su dawo haka, su je haka su dawo haka. To wannan wajen shi muke kira da support point, support point, SP support point. Sannan ɗan wajen nan ma da kuke gani is a trade point, wanda muke kiran shi da RS, shine resistance point, RP resistance point. Ina fatan an fahimta, kar na caccakula abin, sorry. A shi muke kira da RP, wato resistance point. So idan kana so ka iya trading, zai zama na cewa ka san waɗannan wajajen support and resistance. Kun ga nan wajajen is a resistance point become as a support point, tunda idan market ɗin ba ta break out na wannan wato support point ɗin ba, which becomes as a resistance, za ta yi sama ne ai ko? Wanda akwai trading da ake na breakout, in ba ku manta ba. Wannan kowane candles is meaning, yana da amfanin shi, kuma ka rinka gane waɗannan candle ne, wanne wanne ne da sauransu. So waɗanda zan zo muku bayanin su a gaba insha Allah. So support and resistance waje ne da ake yin trading, ake samun alheri na kasuwa, ake samun kuɗaɗe sosai da sosai. Kar ku manta muna kan wato Bitcoin ne. Bitcoin, ga waɗanda suke trading ɗin shi, wasu sun so sun siye shi a nan tun yana 20 something, a lokacin da ya massive drop ɗin nan kan abin da China ta yi magana, wato dangane da cryptocurrency, wanda ya janyo dalilin da ya sa cryptocurrency ya dinga falling tun daga lokacin da ya je 42,000 US dollars, wato lokacin da Elon Musk ya yi bayani akan cewa Tesla will resume accepting Bitcoin. So shi yasa tun daga nan kun ga irin abin da ya faru tun daga lokacin da news ɗin ya faru. A lokacin da ya magana, Bitcoin it was ranging around 36 37. So yana magana ya pushing ɗin Bitcoin inda ya zo har nan wajajen, wanda kuma China ta ƙara still ta ƙara yin magana akan cewa za ta kashe waɗanda suke mining, wato a kore su ko a wannan ɗinsu, wanda ya janyo Bitcoin still ya ƙara falling har zuwa down to 28 to 29,000 US dollars, wanda is a perfect opportunity na wasu waɗanda suka yi buying a daidai wannan wajajen. Wasu sun yi buying ɗin Bitcoin a wajajen nan, sannan da ya tashi ya zo irin wajajen nan, wasu kuma sun yi selling ɗin shi. So what is the next out yanzu shine idan kana so ka rinka wato trading ɗin nan, wannan ba ma cikin perpetual, muna cikin spot trading ne, muna cikin spot trading. Ina fata an fahimta, muna cikin spot trading. Shi spot trading is more risk than perpetual trading. Wato a spot trading, idan ka zo nan a ce ka zo ka siya na one Bitcoin, to idan ya zo nan wajen 34,000, a bar shi ka sai shi a 28,000 US dollars, sai je 34,000 US dollars. Kun ga ai ka samu alheri sosai da sosai in thousands of dollars. To mutane idan ya zo nan wajajen, wasu kan ɗauki profit ɗinsu, amma still da ya rejection ya zo irin nan wajajen, sai ya ƙara yin sama ya zuwa nan. So idan kana so ka rinka trading, ka rinka samun kuɗi a lokacin da kake kan spot trading, shine farko za ka tura USDT ɗinka zuwa cikin Binance. Bari na rage girman wannan abin sannan ƙara muku bayani a kai.
A farko zai zama na cewa kana da available USDT a cikin spot wallet naka, wanda currently I don't have any USDT, yana cikin wato P2P ɗina, transaction ɗina. Idan na koma nan P2P, zan iya dawo da USDT ɗina da yake nan. Bari na dawo da shi domin muku bayanin yadda abubuwan suke dalla-dalla. I think I have some money here. So now USDT zan yi transfer ɗin shi to from P2P to spot fiat and spot wallet. Zan sa max, kun ga ina da 117 US dollars. So now na zan yi transfer ɗin shi ya koma. Ina fata an fahimta. Zan je full advance inda kamar na saba a kodayaushe. So now bayan na turo shi zuwa nan, za ku ga available USDT ɗina gashi nan ya riga ya zo 117.85, kun ga gashi nan. So now yadda za ka yi ka rinka trading kana samun kuɗi bayan ka je ka siyo shi a P2P, ka je ka siyo USDT ɗinka, shine a nan wajajen Bitcoin ba wai sai guda ɗaya ba, ko na nawa ne za ka iya ka siya, but now it is in dangerous place waɗanda idan ka ce za ka yi buying zai iya yi selling, kuma yi selling ɗin nan ya ƙara zuwa ina wannan point ɗin before mu ƙara taking advantage na opportunity cewa maybe zai iya ƙara yin sama ya zo zuwa 37,000 US dollars. So waɗannan abubuwa idan aka riga ka gane su, ka gane yadda ake trading nasu, za ka rinka samu. Ta yaya za ka rinka gane mutane da suke siya suna bayarwa wasu buying a nan? Shine za ku zo nan wajajen, idan kun ga waɗannan su ne masu siya da kuma masu saidawa. Waɗannan su ne sellers, waɗannan kuma su ne buyers. Wannan shine trade ɗin da ake yi, to trades da yake going on on Bitcoin. So now ya za mu siya, za mu saida? Abin da za ka yi shine a lokacin da kake so ka rinka trading shine farko ka fara samun ilimi. Ilimin ba wani ba komai bane illa ka fara sanin shi wato wannan wajajen menene support and resistance. Ilimi ne mai matuƙar amfani wanda idan ka je ka riga ka neme shi ka iya shi, so insha Allah za ka rinka samun alheri a ɓangaren wato kasuwancinka na a kowanne, either forex or crypto market. So support and resistance, idan muka zo muka ƙara jan layin nan, za ku ga duk wannan layin da na jajja a matsayin support and resistance shine dai baya wannan. Kun ga nan wajajen muka tsaya muka duba, za ku ga waje nan wanda is very important place da kuke gani, gashi nan, shi ma nan gashi nan na tsana shi. Wannan ma kun gani yadda yake tafiya ɗin nan, kun ga nan wajajen is a strong point nan wajajen haka da inda nake yin haka. So waɗannan wajajen a crypto, abinda na lura da su su ne akwai wani abu da a cikin crypto wanda ya kamata a ce kun gane dangane da support and resistance ɗin nan. Ba wani abu ne a cikin crypto na support and resistance shine kowane lokaci idan har kana yin trading a support and resistance, zai zama na cewa wato shi wannan point ɗin za ku ga cewa waje ne wanda yake rejection, abubuwa sukan yi rejection a wajajen nan. Ina fata an fahimta. So ko da wani lokaci za ku ga abubuwa suna rejection idan suka zo support ko suka zo resistance. Za ku ga ko da yaushe crypto yana respecting ɗin that level. Ina fata an fahimta. So for you to start trading in a support, you have to understand support and resistance very well. Idan ka riga ka gane musu, shine abin da ake buƙata na biyu shine time. Ya zamana kana da time, kana da time. Kun gani, ina da time inda nake tsayawa in yi trading a koda yaushe kuma in fita da alheri. Ina daily target ɗina a lokacin da nake da ɗan ƙaramin account ɗina, daily target ɗina shine idan na sa $500 a cikin crypto market, so my daily target should be around $20. Zan je in samu wani coin ne yake performing well, sai na zo na sa kuɗi masu yawa, sai in saye shi da kamar irin 30 $300, $250, sai in samu coin guda biyu in saya with the aim of zan zo in yi profit tare da su within short period of time. So nan muna cikin USDT ne. Akwai coins da dama waɗanda nake siyan su, kuma kamar Cake, ina siyan Cake in zo in yi trading tare da shi. Wato komai da zan siya, idan na zo nan wajajen haka, kamar haka, zan sa Cake USDT. Recently ina ga jiya ne ko shekaran jiya na yi trading Cake, wanda alhamdulillah na samu profit sosai da sosai, tunda Cake sai dai down to 9 point something US dollars. Don ku gane ina following ɗin kasuwan, kun gan shi 9.6 US dollars. Na sai Cake wanda na zo na ɗibe shi around 10, ban fita da shi da kasuwa da kai 12.5. Kun ga akan duk wani guda ɗaya na Cake na samu ribar $2. So irin haka waɗannan ina taking advantage ɗinsu, in rinka bin su, ina bin wato yanayin da abubuwan suke tafiya, yadda za ka rinka wato in ka gane ma waɗannan abubuwan za ka rinka samun alheri, ka rinka sanin support and resistance, ka rinka gane wasu abubuwa.
Sannan coins na nan da dama waɗanda ya kamata a ce kowa yana iya trading tare da su. Akwai Bell, wanda Bell ɗin na sha muku magana cewa tana da daɗin trading, tana da daɗin trading, banda wannan abin da ya faru da ita. I like the Bella protocol ɗin nan, wato Bell market. Sannan akwai ADA, ADA wato shine wannan shi ma, wato yana da matuƙar daɗi. Kar ku manta muna based on 1 hour or 4 hours ne. Idan muka mai da shi wannan, za ku ga cewa komai nashi ya ɗan rarragu ga yanayin da yake tafiya. Kuma kowaye in ya kalli wannan market zai san cewa market ce wacce take da daɗin sha'ani, waɗanda suke son su rinka binta suna samun alherin kasuwa tare da ita. So abin da za ka yi shine, a lokacin da ka shigo cikin spot trading, ka zo ka iya support and resistance, waɗannan wajen a nan ne za ka rinka setting limit ɗinka na buy. Ko kuma ta spot trading, we only focus on buying. Spot trading ba abin da ake yi illa buying ɗin coins, ba wai ana selling ɗin coins ba ne ba. Kamar yanzu muka ce ADA ɗin nan, total nawa nake da shi? Kun ga akwai market entry, akwai limit order. So total shine zan ja wannan abin, sai in zo in faɗi adadin ADA ɗin da nake so in sa, wato wannan ADA ɗin. Idan na zo na faɗi adadin price da nake so, mun guda 51, shine zai ɗauki wa 69.55 US dollars. So now in na zo na ce buy, a wani price nake so? 3636. Wani price ne yanzu yake currently? 1.3636. Wannan zai 1.36 36. Kun gani, zai ɗauka mun wannan kuɗin. Sai na zo na ce buy. To idan na zo na ce wannan buy ɗin nan, kun ga limit ɗina ya zo nan wajajen. So now me zai faru shine za mu jira. Kun ga inda wannan ɗan dot ɗin da yake yawo ɗin nan, wannan ɗan wajen nan, kun ga order ɗina ta riga ta yi taking. Shine wannan ɗan dot ɗin da kuke gani. Kun ga na riga na sayi ADA ɗin nan. To da na riga na siye shi 1 point nawa? 3636 na siye shi ko. So now if I want to sell this coin, zan zo in faɗa muku. Bari ku ga yadda ake samun riba a yanayin abu. Tun daga yanda abun yake, ko da zuwa nan ya zo 1.4014, kun ga 69 US dollars na sa ko 1.4014. Duk da dai is a cent, abin da nake so yanzu da zai ƙara shine cent na 1.4014 14, inda na san ya ce wato all time high nashi. Kun gani, idan na zo na ce 100% ɗin abin da na siya, bari ku gani, zai bani 71 US dollar. Kun ga out of 69 na samu how many dollar? Wato almost approximately of $2. So kun gani, order ɗina ta zo nan wajajen, ta zo ta bayyana a wajen. Na zan nuna muku wani abu domin ku ga inda order na ta zo ta bayyana a wajajen. Kun ga nan wajajen shine wajen da order na ta bayyana. Kun ga wani ɗan alamar jan layi nan, kun ga nan shine. To yana zuwa nan wajajen, order ɗina ta fara trending akan cewa na shiga cikin profit. Wani zai zo, order ɗina za ta zo nan wajajen. Bari na nuna muku wajen da za ta zo at last. Idan na riga ne wannan order ɗin za ta zo, kun ga tunda sell ne, zai zo ya bayyana a nan wajajen. In order ɗin ta zo daidai wajen, zai ɗauka mun profit ɗina na sell in fita da 72 point nawa US dollars nawa? 71.6 US dollar, which is equivalent to 2 point something US dollars abinda na samu. So haka alherin kasuwa take idan kuna binta. Ko da a current market ne yanzu, idan na zo na ce ba zan ma fita da shi daga nan ba, kun ga still ai kasuwar ta fara harbawa. Nawa na sa in dollars? 60. Bari mu nuna muku ku ga order history ɗina. Kun ga gashi nan ADA, ga lokacin da na buy ɗin shi, which is 69.7. So yanzu currently ma in na zo na ce zan yi sell ɗin shi, bari ku ga yanayin da market ɗin ke tafiya, abin da zai bani 69.5, wanda na sani shi 69.7. Kun ga a current market ɗin shi shine menene na a bari na ɗauki wani order 3636. To kun gani, masu son su saida 69.8. Kun gani, ko yaya ne dai ka samu cent akan guda ɗaya, one of cent. Kun gani, 69.72. Kowane order yana da price nashi da yanayin da yake tafiyar da market ɗin shi. Kowanne na ɗauka zan sai damuwa, zan iya samun riba. Kun gani, ga masu siya nan, ga masu kuma wato saidawa. Waɗannan masu saidawa ne, waɗannan kuma masu siya. Yanzu kowa da price ɗin shi da yake so ya siya, haka kuma kowa da price ɗin shi da yake so ya saida.
So haka kasuwar take tafiya. Idan ka riga kana da kuɗi a cikin wato kasuwa ta crypto, ka san kana da time ɗinka, kana da office naka, so abin da za ka rinka samu, ina tunanin ko market ba kowa bane zai rinka samu irin waɗannan alherin da crypto ke bayarwa a market. So shi yasa is very important ka samu strategy mai kyau a lokacin da kake koyon trading, ka iya yadda za ka yi ka rinka siyan abu da kuma yadda za ka rinka saida da kuma me za ka rinka bi waɗanda idan ka bi su za su rinka baka profit a lokacin da kake kasuwancin ka na siya da siyarwa. Abin da na farko da wannan abin da market ɗin take bukata shine dedication na time, ya zama na cewa kana da time, kana da lokaci da kake, kuma sannan you have lights, ko inda kake kana da wuta. So alhamdulillah, location da nake is very good location, ana samun wuta ko da yaushe, ko da yaushe akwai wuta, don wuta a nan wajajen tana matuƙar daɗewa inda nake. So bani da problem da wuta, ko da yaushe ina samun wuta. Sannan kuma ina da wato ina da abubuwan da ko da ba wutan za su taimaka wajen yin trading ɗina, ba ni da problem. Ko da yaushe ina da time ɗina, ga wayana, ga wannan, kowanne na riƙe, I will do my trading. So kana buƙatar wuta, kana buƙatar data, that's abin da kake buƙata domin wato ka rinka yin wato shi wannan trading ɗin. So da wannan nake cewa sai anjima insha Allah. In the next video za mu ƙara yin discover akan wasu abubuwa. So now I will not sell this thing until I sai na samu profit, which is zan kai shi 1.04 plus, saboda na tabbata insha Allah ba zai zo ya break out now. This is the point da nake tunanin zai zo. Idan ya zo wajen, it will shoot up again, da zai zo har zuwa ya yi break out. Wannan shine point da nake tunanin the last point da zai zo ya touching, sannan kuma a yi sama har zuwa har inda za a bada wato profit. So da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.